أحد أو تسمع لهم ركزا؟
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Egondu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Laraba 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratu Yasin. Jiya mun tsaya aya ta 72, yau za mu tashi aya ta 73 zuwa ƙarshen sura in Allah ya yarda. Wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون.
La yastati'un.
فلا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
La Kamar yadda muka sha bayani, suratu Yasin sura ce ta Makka, kuma kamar yadda sha'anin surorin Makka kira suka yi zuwa ga tauhidi kaɗai ta Allah da tabbatar da risala Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma tashi alkiyama. Haka da mun ɗaga wasu ayoyi suka yi magana wannan, sai wasu ayoyi su yi magana wannan. Yau ayoyi ne waɗanda za su magana akan yadda da ikon Allah da cika ƙudura ta yi da kuma raddi ga wasu kafirai, wanda da wannan ayoyi Allah ya rufe wannan sura, wanda suka yi izgili ga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da sha'anin tashi alkiyama. Allah ya ce wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun. Sun riki abubuwan bauta kuma bayan Allah, tunanin wa'annan abubuwan bautan za su samu musu nasara. Don haka sun riƙe su ne domin su ba su haihuwa, su ba su lahiya, su ba su ɗaukaka, su ba su ci gaba, abubuwa waɗanda ba a nema ga kowa sai ga Allah. To su sun ɗauki waɗannan abubuwan bauta kuma bayan Allah domin su nasartar da su, su ba su wannan nasara. Sai Allah ya ce la yastati'una nasrahum. Su kuma waɗannan abubuwan bauta da suka riƙa ba su iya nasartar da su, nasarar nan da suke nema gare su ba ta samuwa daga waɗannan abubuwa. Wahum lahum jundun muhdaruna. Sannan malamai sun yi ma wannan jumla fassara guda biyu. Na farko suka ce wahum lahum jundun muhdaruna, su wa'annan abin bautan wata runduna ce da za a tasuwa a ranar alkiyama gaban wa'annan domin su tozarta su. Don haka fassara ta ɗaya na nufin ranar alkiyama. Don haka za a tattara wa'annan abin bauta, ya an tattara su sai a tambayi wa'annan, a antum adlaltum ibadi haula'i am hum dhallus sabil. Sai Allah ya tambayi su wa'anda suka bauta muku, kuka ɓadda su ko su suka ɓace? Watan domin a tozarta su za a tattara abin da suka bauta mako ma bayan Allah a haɗa da su. Wasu suka ce wahum lahum jundun muhdaruna, za su wa'annan abin bautar za a sa su a matsayin runduna ne cikin wuta. Don haka wannan duka akan fasara a lahira ake nufi. Ko dai a lahira ake nufi za a tattara su gaban waɗanda suke bauta ma domin a tozarta ma waɗanda suka yi bauta, domin su yi musu su ce ba mu muka sa ku ba, ba mu muka ce ku bi mu ba, ba mu san kun bauta muna ba. Ko kuma za a jefa su cikin wuta ne, za a jefa su cikin wutar jahannama da abin da aka bauta ma da waɗanda suka yi bauta.
Wasu malamai suka ce a'a, la yastati'una nasrahum, su gumakan ba su iya samar da nasara ga waɗannan masu bauta musu. Wahum lahum jundun muhdaruna, su kuma waɗannan mushrikan game da gumakan wata runduna ce mai kare su. Yanzu gunki duk abin da aka yi ma bai iya shigan ma, za a zo wajen yaƙi a tozarta ka, za a zo gabanka a walakanta ka, gunki bai iya ma kariya. Amma in an ce a taɓa gunkin, to su masu bautar gunkin za su yi ca su ce za su ba ga gumakan kariya. Shine la yastati'una nasrahum, su gumakan ba su iya nasartar da waɗanda suke bautar su, amma wahum lahum jundun muhdaruna, su masu bautar gumakan wata runduna ce wadda suke kariya ga waɗannan gumaka. Don haka maimakon ya kasance gumaka sun amfani waɗanda suke bauta, waɗanda ke bautar gumakan, sai ya kasance waɗanda ke bautar gumakan su suka yi amfani ga gumakan. Yanzu an ce za a taɓa waɗanda suke bautar gumaka, gumaka ba su la yastati'una nasrahum, ba su iya samun musu nasara. Amma an ce za a taɓa gumakan, wahum lahum jundun muhdaruna, su masu bautar gumakan bayan sun gama bauta ma gumakan, sannan kuma ya kasance runduna ce masu kare gumakansu. Kowace fasara aka ɗauka dai, wayanda ake bauta mu ba su yi wani amfani ba. In lahira ne za a tattara su da wanda suke bauta musu domin su yi tsinenuwa, domin su yi la'anceceniya, domin a kaskasta masu bauta musu gaba gare su, su yi bara'a da su, su ce ba suka sa musu ba, suka sa su bautar su ba. In kuma wuta ce, to za a tattara su gaba ɗaya a jefa su wuta. In kuma nan duniya ne, waɗanda ke bautar gumakan su ɗaya ka iya ba gumakan kariya, gumakan ba su iya ba su kariya. Sai Allah ya ce fala yahzunka qawluhum.
فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Sai Allah ya ce fala yahzunka qawluhum, kai annabi sallallahu alaihi wasallam, kada maganganun da suke suna cewa masihirci, suna cewa maƙaryaci, suna cewa mawaƙi, kada wannan ya dame ka. Maganganun da suke na ƙaryata ka, da ƙaryata tashin alƙiyama, da ƙaryata Qur'anin da ka zo da shi, kai ya dame ka. Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, mu mun san abin da suke asirtawa da wanda suke bayyanawa. Wata ran kafin su zo inda kake su yi wannan magana a bayyane, sai sun yi ta a meeting, sai sun tattauna a tsakar dare, sun ce ga abin da suke so an zo a faɗi. Don haka mu mun sani tun lokacin da suke kitsa wannan magana a ɓoye da lokacin da suke yin ta a bayyane, duk mun sani. Don haka duk abin da suke faɗi kai ya dame ka. Wannan kamar yadda muka sha faɗi, tasliya ce da kwantar da hankalin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da nuna mai Allah yana tare da shi, yana tare da gaskiya. Don haka yawan su da abin da suka kitsa da abin da suka tara da abin da suke faɗi kai ya dame shi, domin ba gaskiya ba ne. Kuma al'ada Allah ta gudana, sunnan Allah ta gudana cewa gaskiya ita ke samun nasara, abin da ba gaskiya ba shi yake faɗuwa. Sai wasu ayoyi da suka sauka tare. Awalam yaral insanu.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Wa daraba lana.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
Allah ya ce awalam yaral insanu, shin yanzu dan adam shine As bin Wa'il bai sani ba anna khalaqnahu min nutfatin, cewa mu muka halicce shi daga digon maniyi, fa idza huwa khasimun mubin, sai ga yana mai husuma da jayayya da gardama bayyananna. Kamar yadda zan karanta muku, As bin Wa'il shi ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata gardama, sai Allah ya saukar da wannan cewa shin dan adam bai san mu muka halicce shi daga digon maniyi ba, sai ga yana husuma, yana jayayya, jayayya bayyananna. Wace irin jayayya ce yake yi? Yace wa daraba lana mathalan, yana buga muna misali, wa nasiya khalqahu, ya manci shi halitta tai da Allah yayi. Wani irin misali ne yake bugawa? Qala man yuhyil izama wa hiya ramim, ya ce wa zai raya ƙasa bayan su tududduge, sun tuttuge, sun tsufa, sun lalace, sun narke. Hadisi ne zo ta hanyoyi daban-daban daga Sa'id bin Jubair, daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, ya ce innal As bin Wa'il akhadha azman min al-Batha. As bin Wa'il ya ɗauko wani ƙashi daga Batha. Batha wani wuri ne kafin a shiga Makka. Fafattahu biyadihi, sai ya fashe ƙashin da hannu ne. Ƙashi ne ya tsufa sosai, Ya tuttuge, ya tsufa, sai ya kama shi da hannu ne, sai ya ƙara fasa shi, ya ƙara karya shi, ya ƙara nunnuge shi da hannu ne. Thumma qala sai li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayuhyi Allahu hadha ba'da ma arama? Tana nufin Allah zai raya wannan bayan ya tuttuge, ya tsufa, ya narke? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, na'am, haka ne, Allah zai raya shi bayan ya tsufa ya narke. Yumituka Allahu, kai ma Allah zai kashe ka. Thumma yuhyika, sannan Allah ya raya ka. Thumma yudkhilaka jahannama, sannan Allah zai saka jahannama. Sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyin suna gaskata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Allah bayan ya tabbatar da cewa shi zai haka, sai Allah ya buga mai misalai, sai Allah ya bashi dalilai da hujjoji guda bakwai wayanda yake duk ayyuka ne masu nuna in yana iya waɗannan ayyukan, to lalle zai iya raya matacce bayan ya mutu. Shine Allah ya ce, awalam yaral insanu, shi yanzu dan adam, shine al-As bin al-Wa'il, bai gani ba, anna khalaqnahu min nutfatin, shi ka hanyar magana kashi, bai ga shi mun halatta daga maniyi ba? Fa idza huwa khasimun mubin, sai ga yana mai husuma, bayyanannen husuma. Wa daraba lana mathalan, ya buga mana misali da ƙasan da ya ɗauko daga batha. Wa nasiya khalqahu, shi ya manta shi halitta ce aka yi kafin wannan ƙashin. Alaman yuhil idama wa hiya ramim, ya ce wa zai raya ƙasa bayan sun tuttuge, sun tsufa, sun narke? Sai Allah ya ce, qul yuhyiha allazi ansha'aha.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Sai Allah ya kafa mai hujjoji guda bakwai na iko ne da ƙudura ce da abubuwan da yake iya yi masu tabbatar da cewa zai iya raya matacce. Sai ce, qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marratin, kace wanda ya ƙirƙiri wa'annan, ya ƙagi halitta wa'annan ƙasa tun daga farko, shi zai mai da su. Ai ƙaga halitta tafi wahala bisa ga mai suwa. Sai na ɗai kenan. Na biyu ya ce, wa huwa bi kulli khalqin alim, sannan shi masani ne ga kowace halitta. Don haka yana da ilmi, yana da masaniya ga halitta, yadda ta samu daga farko, yadda ta tsufa, yadda ta narke, yadda ta bi ƙasa, yaushe ta mutu, yadda zai tadda ita, yadda zai mata hisabi. Don haka hujja ta biyu kenan. Na farko, qul yuhyiha allazi anshaha awwala marra, kace wanda ya ƙirƙire ta, ya halicce ta tun farko, to shi zai tada ita. Wa huwa bi kulli khalqin alim. Kuma hujja ta biyu, shi Allah nan masani ne ga dukkanin halitta. Sai ta uku, allazi ja'ala lakum.
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
Na uku cikin ayyukan Allah da yayi, in kana mamakin kashi ya narke Allah ya koma ta sai, shine allazi ja'ala lakum minash shajari al-akhdari naran, wanda ya sanya muku wuta daga bishiya tsanwa ɗanya. Asalin wuta daga itace take, daga bishiya take, bishiya kuma da ruwa take rayuwa, kuma Allah ya fidda wuta daga gare ta. Fa idza antum minhu tuqidun, sai ga ku daga wannan bishiya kuke ɗobo wuta, kuke kunnu wuta, kuke hasko wuta, kuke laƙo wuta, kuke tasowa. Don haka wanda ya samar da wuta da inda ba a tsammanin a samar da ita, daga bishiya wadda yake da ruwa take rayuwa, wadda yake in babu ruwa ba ta rayuwa, yana iya tadda abu daga kishiya ta, tunda ya samar da wuta daga ruwa. Don haka zai iya raya ƙashi bayan ya tsufa, bayan ya nunnuge, ya tashi aiki, Allah zai iya raya shi, domin ya sabar da fitar da abubuwa daga kishiyarsu. Ga aiki na gaba da yake, awalaysa alladhi
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم.
Aiki na huɗu, Allah ya ce, awalaysa allazi khalaqa as-samawati wal arda, shi yanzu wanda ya halicci sammai da ƙasai bai kasance ba bi qadirin ala an yakhluqa mithlahum, mai iko ya halicci wasu irin su? Ba mutane ɗaya ba, Allah shi halicci sammai da ƙasai, don haka zai iya koma halittar wasu sammai da ƙasai, bale ku ‘yan adam. Bala wa huwal khallaqul alim. Abu dalili na gaba na huɗu, a hita batun wannan maganar tasu, Allah shine al-khallaqu, shine mai yawan halitta, wanda duk abin da aka halitta shi ya halittai. Al-khallaqu mai yawan halitta, mai yawan daidaita halitta, mai yawan halitta yadda ya ga dama, Mai yawan halitta yadda halittar ta cancance ta. Allah shi ya halicce mu da ido a fuska, da kai a sama, ƙafafu a ƙasa, domin hakan shi ya fi dacewa. Da ya ga dama da ya canza, ya yi ƙafafu a sama, ido a ƙasa, kai a ƙasa. Shine al-khallaqu, mai tsananin halitta yadda ya dace a yi halitta, mai yawan halitta, duk halittar da aka gani bayan ƙasa da bisa tudu da cikin ruwa shi ya yi ta. Al'alimu, kuma Allah mai tsananin sani. Don haka mai wa'annan abubuwan su shi ya cancanta a yadda cewa yana iya raya matattu, yana iya bayan ƙashi ya nunnuge, ya narke, ya koma ƙasa, ya iya koma raya shi. Ga abu na shidda da yake, inna ma amruhu.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Sala ya ce shi fa Allah nan da zai raya matacce bayan ya mutu, bayan ƙashi ya nunnuge, ya mai sai da rai, inna ma amruhu idza arada shay'an. Shi sani kawai al'amari ne idan ya nufi abu, an ya qula lahu kun fayakun. Ce mai ɗaya zai yi kun fayakun. Allah zai ce ma abin ya kasance, ya kasance. Don haka wanda adda wannan iko ne ya ce ma abu ya kasance, ya kasance, shi ake cewa ba zai iya rayar da matacce bayan ya mutu ba, bayan ƙashi ya nunnuge ya koma ƙasa, bayan ƙashi ya narke, a ce ba zai iya tada shi ba. Allah mai ikon haka ne, domin yana iya yin haka da kun fayakun. Ga aiki na bakwai da Allah ya faɗi, fa subhanallazi.
سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Sai Allah ya haɗe gaba ɗaya, Allah ya haɗe komai da komai, ya ce fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in. Tsarki ya tabbata ga wannan da a hannu ne mulkin dukkanin komai yake, wa ilaihi turja'un. Kuma dai musun komawa da kai ga Allah, wa ilaihi turja'un, ga Allah za ku koma. Sai Allah ya rufe wa'annan hujjojin guda bakwai da cewa wa ilaihi turja'una. Ko As bin Wa'il ya so ko bai so ba, ga Allah dai zai komawa. Don haka duk an kawo wa'annan hujjojin ne domin a tabbatar da wa ilaihi turja'una, ga Allah za ku koma. Don haka wannan sura ta yi muna bayanai cikakku masu gamsarwa na cewa Allah yana iya raya matacce bayan ya mutu. A bayan shi Al'as bin Wa'il ya kawo innan hujjojin, sai Allah ya kawo mai hujjoji guda bakwai. Kafin ne fara buga mai misali, yanzu ya mance cewa shi Allah halitta ta yayi daga digon mani har ya zo yana husuma, bayyana na husuma, yana jahiya da Allah wanda shi kai ne halitta ta aka yi, yana musun cewa Allah zai iya halitta rayuwa bayan ta mutu, bayan kashi ya nunnuge Allah zai iya mai sai. Sai Allah ya buga mai misalai guda bakwai. Yace na farko, wanda ya halicci wa'annan ƙasan daga farko shi zai koma halittarsu. Na biyu, ka san wannan fa mai tsananin yawan halitta ne kuma mai tsananin sani ne, ya san halittun da yake yi. Na uku, shi ya samar da wuta daga bishiya, tsanwa, bishiya mai rai, wadda yake bishiya ana yin ta ne, bishiya tana rayuwa da ruwa ne. Don haka ya samar da wuta da yake kishiyar ruwa daga inda ruwa suke zama. Sannan ku kuka samu daga wutan nan kuke kunno wuta, kuke kyasto wuta, kuke amfani da ita. Dalili na gaba, sai Allah ya ce mai wanda ya halicci sama da ƙasa, shin yanzu bai kasance mai iko akan ya halicci wasu irin su ba? Dalili na gaba, ka san Allah nan fa shine mai yawan halitta, mai daidaita halitta, mai yin halitta yadda ya ga dama, kuma Allah shine masani. Allah ya ce al'amari ne idan ya nufi abu, ce mai ɗaya kai ka kasance, sai ya kasance. Sai Allah ya haɗe gaba ɗaya, sai ya ce shin yanzu wanda ga hannu ne mulkin komi yake bai isa ya kasance tsarki ya tabbata gare shi ba? Kuma gare shi za ku komawa. Don haka wannan ayar sai ta ƙare da tabbatar da komawa zuwa ga Allah, da tabbatar da ikon Allah na rayar da matattu bayan sun mutu, da tabbatar da ikon Allah na mai da ƙashi bayan ya nunnuge ya koma mai rai, ya koma mutum kamar yadda Allah ya yi shi. Dama surar Makka ce, kamar yadda muka yi bayani, cikin abin da take kira gare shi jan hankulan mutane da yadda da tashin alkiyama, da yadda da babu wanda ake bauta ma da gaskiya sai Allah, da yadda da annabta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nan muka kawo ƙarshen wannan sura, kuma nan za mu dakata karatu insha Allah a wannan shekara. Masu itikafi a wannan masallaci sun nemi don Allah a kai gobe, don Allah a kai gobe. To mun riga mun tsara cewa yau za mu rufe, amma insha Allah gobe za mu sa muhadara wadda za mu yi magana game da zakatul fitri da kuma idil fitr, ladubban fita idi da kuma zakatul fitr. Sai kasance an jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
An yi karatu da suke so a yi gobe, mu kuma mun tsaya tafsiri inda muka tsara za mu tsaya. Muna fata abin da muka faɗi daidai cikin waɗannan kwanakin 24, Allah ya karɓa muna ya ba mu lada. Inda muka yi kurakurai su suka fi yawa, Allah ya yafe muna, Allah ya shafe cikin littattafanmu, ya shafe shi cikin zukatan masu saurare. Abinda muka faɗi na daidai na jan hankali, Allah ya sa ya yi amfani gare mu, ya yi amfani ga waɗanda muka ja mu hankali da inda karatun ya kai. Abinda muka faɗi wanda ba daidai ba, ko da ya shiga cikin ƙwaƙwalen mutane, Allah ya shafe su. Babu shakka a waɗannan kwanakin guda 24 mun ga taimakon Allah, mun ga mannin Allah. Ban taɓa tafsiri ba kwana 24 jere da juna in ba wannan ba. Tun sada aka fara wannan tafsirin kusan shekara 7 da suka wuce, sai in kwana 10 suka yi, kuma babu shekarar da ban ma yi niyyar yin tafsirin ba kamar wannan shekara. Har ana gobe za a yi Ramadan ɗin ban yi niyyar yin tafsir ɗin ba, sai da wani ya ban shawara ya ce in je ko na farko in fara, sai in bari Malam Usman Wamako ya isuwa. Ashe Allah bai nufi Malam Usman Wamako zai tafsiri ko ɗaya ba, abin da Allah ya nufa shi ke zartuwa. Wannan shekarar na kasance cikin aiki mai tsananin wahala wanda nake tun safe har lokacin tafsiri. In lokacin tafsiri yayi, in ni fara tafsiri ina jiran a gama tafsiri in fita zuwa wani aiki. Amma duk da haka nan da taimakon Allah da lutufin Allah ya sa cewa an iya gabatarwa. Wannan yana nuna duk abin da aka dage a yi za a iya yi. Don shi da ni nisa bayan na kai 20 so in tsaya, ni ga cewa kawai dai tunda na kawo har na kawo 20 ga wata ina yi, ban taɓa kawo 20 ba, bari in isuwa. Don haka na tabbata na samu taimakon Allah, na samu taimakon Allah ga wannan tafsirin. Ina ƙara gode ma Allah akan wannan ni'ima da sauran ni'imomi ne da ya yi muna gaba ɗaya. Lokaci ne in mun kawo ƙarshen tafsiri da na farko muke yin godiya ga waɗanda suka yi ƙoƙari wajen ganin cewa wannan tafsirin, domin wannan abubuwan da nake ba ni kaɗai ke yi ba, akwai wanda suke kama mini, wasu ga fili kama wasu take kamar alaramma, wasu kuma a ɓoye suke waɗannan ayyuka. Na farko dai akwai alaramma Abdullahi Wurno. Tun da muka fara tafsiri da shi mun same shi mutum mai tawazu'u, mai fahimta, mai son a yi daidai, kuma gwargwado mai kamantawa. Na ji daɗin yin tafsiri da shi ƙwarai da gaske da shekara da shekaru. Ba ni ba ɗai, duk kwamitin tafsiri ma suna jin daɗin tafsiri da muke yi da shi. In mun zauna mitin sukan faɗin haka. Sannan akwai shugaban kwamitin tafsirin, Malam Hassan Mu'azu, wanda shi yake ta kai da kawo, yake ta tsara abubuwa da shirya abubuwa. To ana sauran Ramadana da sati 2 da ganin abubuwa sun tafi daidai. Muna roƙo duk Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Malam Munir, wanda kusan shine mataimaki ne zirga-zirga ga harkar shirya tafsiri. Malam Munir Shehu, ina jin bai da lafiya, yana asibiti ko? Bai da lafiya, an sallamo shi da asibiti kwana 2 ɗin nan, kuma bai rasa nasaba da kai da kawo da zirga-zirga da yayi ta yi, musamman game da issue ɗin marayu, da shi da Malam Hassan da Malam Kasimu Mumtazul Awwal su a tsaye ga lamarin da ya shafi marayu. Sannan akwai Malam Sirajo, wanda shi ya karanta muna tambayoyi, a mafi yawan tambayoyi da aka karanta da shi ya karanta, kuma da shi aka yi ta mete-mete na wannan tafsiri. Akwai Malam Ismaila, wanda yake shi ma ya yi karanta tambayoyi a wannan wuri, kuma da shi aka yi abubuwa tun farko. Akwai Malam Usman Wamakko, wanda shi ya kamata a ce ya kama min wannan tafsirin, da shi aka yi mete-mete tun farko na tafsiri, kuma ko da yaushe da shi muke, kuma suke ba da shawarori na yadda ake gudanar da abubuwan. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Malam Yakubu Jafar, wanda yake shi yake ɗauka wannan tafsirin ta Facebook, kuma in an gama aka yi editing shi yake iza shi ga gidajen talabijin da gidajen rediyo da sauran waɗanda ke sawa, yake kula da inda aka sa da inda ba a sa ba. Akwai Malam Mansur Jafar, wanda yake shi ma shi yake ƙoƙarin ɗaukar wannan bidiyo na wannan tafsiri da audio da komai, kuma yake haɗawa, shi ma yake editing. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Malam Bello Sifawa, da yake shi ma da shi ake abubuwa na zirga-zirga ga wannan tafsirin, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai Malam Mansur Abubakar, shi ma yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, da shi aka yi zirga-zirga wannan shekara, da Abubakar Alhaji, da Malam Abdulrahman Lawal Mai Doki, da Malam Bashir Ɗanƙane, da Malam Yusuf Imam, da kwamitin wannan masallaci, su ma sun ba da gudunmuwa ta sauwaƙe lamura da kuma ko da yaushe da su ake zamne ana shirya waɗannan abubuwa. Akwai su Malam Munawwar da sauransu da suka taimaka wajen tabbatar da cewa abubuwan nan sun taho daidai. Akwai Malam Bashir Ɗanƙane, akwai Malam Yusuf Imam. Sannan akwai gidajen talabijin da suka yi ƙoƙarin saka wannan tafsirin. Akwai Sunna TV, Akwai Africa TV, akwai Taswira TV, akwai Hausa Bakwai, akwai NTA Hausa, akwai NTA Sokoto, akwai Farin Wata, akwai Alu TV. Duk muna roƙo Allah ya saka musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wanda suka ɗauki waɗannan tafsiran, nauyin waɗannan tafsiran, kuma aka sa su a waɗannan gidajen talabijin da gidajen rediyo. Kafin nan akwai gidajen rediyo, akwai Vision FM, akwai Garkuwa FM, akwai Caliphate FM, akwai Alu FM, akwai Sunshine FM da ke jihar Yobe. Sannan akwai mutanen da suka ɗauki nauyi, akwai gwamnatin jihar Sokoto da ta ɗaukai a wajaje daban-daban, a Vision FM, a Africa TV da sauran wasu wurare. Akwai Dr. Zainab Bagudo, mata tsohon gwamnan Kebbi, Sanata Atiku Abubakar Bagudo, ita ke ɗaukar nauyin saka wannan tafsiri a Sunna TV shekara da shekaru, ko bana ita ɗauki nauyi aka saka shi. Akwai Alhaji Aminu Shu'aibu Kaoje, garkuwan Bargun Kaoje, wanda shi ya ɗauki nauyin shi a Hausa Bakwai da kuma da ya ɗauki nauyin shi a NTA Hausa da NTA Sokoto. Akwai wanda suka yi kai da kawowa ta bayyane da ta ɓoye, akwai 'yan agaji, akwai Nasi, akwai Bello, akwai su da sauransu da yawa wanda suka yi kai da kawo wajen tabbatar da cewa abubuwan nan sun taho da daidai. Ina roƙo Allah ya saka musu duka da alkhairi. Duk sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe ake iya tafiyar da abubuwan. Ni iyaka in zo in zauna in gabatar da tafsiri, kafin in taho komai an haɗa, komai an shirya, komai an gyara. Wata sai an min waya an ce in fito. Duk wani yana nuna hazaƙar su da ƙoƙarin su. Na tabbata cikin su babu wanda yake yi saboda ni, kowane su yana yi saboda Allah ne, kuma ina fata Allah ya saka musu da alkhairi. Da wanda suka yi ta hidima waɗanda ba a ambata ba, akwai da yawa waɗanda ba a ambata ba, amma Allah ya san su fiye da ni. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai su Abdul Musawwir Bello Birnin Kebbi da sauransu. Akwai tallafin marayu da muka nema, wanda muka faɗi shirin shekara 3 da ta wuce muka fara neman wannan tallafin na marayu. Mun nema a shekara ta farko mun samu miliyan 3.5, kuma waɗanda muka yi amfani da waɗannan kuɗin wajen tallafa ma marayu, aka ba su kuɗi suka yi ɗinkin sallah, suka ci, suka canye, ya wuce. Daga baya shekara ta biyu muka koma neman taimako, muka samu miliyan 7 da kusan 500,000 in an haɗa, ya kasance mun yi amfani da su an baiwa marayu, kuma an rage saura, an tallafa ma marayu da ɗinkin tela, kamar yadda na yi muku bayani ba sau ɗaya ba a wannan wurin, cewa wasu bayan Allah, na farko su Alhaji Siraji Kure, duk da baya so a sani, amma shi ya fara ba da tela guda biyar, wanda muka haɗa da waɗannan kuɗin da kuka tara muka koya ma marayu guda biyar ɗinkin tela suka iya, muka sa a Facebook muka nuna, wasu suka gani, wani ya ce ya ɗauki nauyin maraya 50, wani ya ɗauki 10, wani ya ɗauki, muka raba teloli, muka raba 50, muka raba 10, muka raba injimoman niƙa, muka raba ƙananan sana'o'i, muka tallafa ma wajen marayu 100 da sana'o'i a cikin garin Sokoto da duk waɗannan kuɗin da ake yi. Kuma an nuna wannan tafsiri a wasu gidajen TV, sai wasu su tallafa su sa wani abu, da waɗannan kuɗin muka taimaka, Allah ya taimake mu muka tallafa ma waɗannan marayu. To bana ma an nemi tallafin marayu, sai dai bana marayu sun yi yawa ƙwarai da gaske, sun kusa ninka biyu waɗanda muka samu a waccan shekara, amma ma kuɗi ma su ma sun ƙaru kamar yadda kwanakin baya ni gaya muku. Bana mun samu kuɗi naira miliyan 10,149,900 da naira 365. Allah ya saka muku da alkhairi, ya saka ma waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa da alkhairi. Mun yi identifying marayu 1,587 waɗanda za a taimaka ma, waɗannan marayun sun fito daga gidaje 318. Yadda muke yi, yadda muka yi muka samu wannan marayun shine 'yan uwa da ake tare da su da suke unguwanni daban-daban, daban-daban, daban-daban. Kowa sai a ce unguwarsu ya kawo maraya kaza. Sannan muka bi wasu manyan malamai a jihar Sokoto da su ma suna da masallatan Juma'a, suna da majalisai na karatu da wajajen tafsiri, muka ce su ma su kawo mutane, su ma kowane malami mu ce kawo maraya, gidan maraya biyu, kai ma ka kawo gidan maraya biyu. Don haka waɗannan marayun da za a taimaka ma sun ƙunshi, sun kewaye duk cikin garin Sokoto har da kewaye. Akwai wasu daga wasu local government, local government, sai dai ba mu haɗe local government 23 ba, amma akwai wasu daga wasu local government, local government cikinsu. Muna fatar kuma mun samu atamfofi guda 74 wanda yake suna nan, za a haɗa da waɗannan kuɗaɗen kuma a raba ma marayu.
Waɗanda suka ba da waɗannan kuɗi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su. Already an fara rabo, muna fata zuwa gobe an gama rabo. An riga an gama identifying marayun kamar yadda yake, an hidda sunayensu, an fidda gidajensu, an same su maraya 1,587. A nan za mu dakata. Kamar yadda kuka sani, duk shekara mukan samu ziyara daga Sadaukin Sokoto, shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Sokoto. Ko bana Allah ya sa ya kawo mana ziyara a wannan majalisi, kuma shine jagora wajen tara ma marayu tallafi da ake wajaje daban-daban. Na san ko bana gwamnatin jihar Sokoto ta tanadar ma marayu wajen miliyan 600 da wani abu, wanda aka raba su a local government 23 ga marayu da mabukata, wanda waɗannan kuɗin su ne an haɗa gaba ɗaya, aka haɗa da albashi da gwamnati ta bayar, rabin albashi na biliyan 3 da miliyan 200, aka haɗa da kuɗaɗe da aka basuwa na ciyarwa a local government, aka haɗa da miliyan 799,526 waɗanda aka ba Ministry for Religious Affairs, su ne suka ba da waccan figure da ake faɗi ta biliyan 6 da wani abu, wadda yake ta haɗa da rabin albashi da aka ba ma'aikata da kuma ma'aikatu na board da kuma 'yan fensho da kuma kuɗi da aka ba Ministry for Local Government ta yi ciyarwa a local government, da kuɗi da aka ba disable, da kuɗi da aka tanadan ma marayu a ƙasan hukumar zakka da waƙafi, da kuɗi da an tanadan ma mallaman zaure. Mallaman zaure guda 2,600 za a ba kowane su 50,000 50,000 a jihar Sokoto. Kuɗi za su kama miliyan 130 da wani abu. Kuma insha Allah duk za a rabe ma mallaman zaure waɗannan da la yas'aluna nasa ilhafa, suna nan zaune babu inda suke zuwa suna abin nan. Sannan limaman juma'a su ma cikin su za a ba su, limaman juma'a da muke da su a jihar Sokoto guda 90, za a ba kowane su naira 100,000 da buhun shinkafa 10. Sannan ladanni masu yi musu kiran sallah su ma za a ba kowane buhun shinkafa biyar da naira 50,000. Sannan na'ibban limammai su ma za a ba kowane buhun shinkafa biyar da naira 50,000 shi ma. To duk waɗannan kuɗi ne an haɗa suka ba da waccan figure ta naira biliyan 6 da wani abu. Amma kuɗin ciyarwa a Ramadan, su waɗanda ake ciyarwa a ƙasar Ministry for Religious Affairs, su naira miliyan 799,526 ne. Kuma waɗannan kuɗin an gane su ko ina a santoci 135 da kuma santoci na tallafi wajen guda 400 da aka yi ba mutane cewa su dafa shinkafa ɗaya su fissuwa waje, ko su dafa su yi kunu da ƙosai su fissuwa. Ita kuma santa wannan 135 wanda suke cikin garin Sokoto sun ƙunshi a yi shinkafa da kaza da kunu da ƙosai da dabino da lemu da ruwa, duk dai a kawo, a ɗauki securities waɗanda za a biya, duk ya kasance sun samu wani abu da ake ba su a ciki. Muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka ma gwamnatin jiha da alkhairi da ta yi karɓi waɗannan shawarori ta aiwatar da su daga mutane daban-daban da suka ba da waɗannan shawarori. Kuma muna roƙo Allah, waɗanda suka ba da waɗannan shawarori, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka shiga aka yi implementing, aka aiwatar da su, Allah ya saka musu da alkhairi. Mun ga riƙon amana ƙwarai da gaske daga mutane da muka baiwa amana cikin santoci 135 da muka bayar, santa guda ɗaya muka rufe domin ta yi ba daidai ba. Duk waɗannan santocin kullum sai an je ziyarar su, an je diba yadda suke abinci. An samu sun kai har santoci guda shida da suka yi ba daidai ba, amma in an je sai a ce to ku gyara kafin gobe za mu dawo. Kuma gobe an dawo sai a iske an gyara, gobe an dawo a iske an gyara. Santa guda ɗaya muka yi yawo har so biyar ana zuwa, abin bai gyaru ba, sai aka dakatar da ita, saboda amana ce, dukiyar al'umma ce, ba zai yiwu a kawo dukiyar al'umma a bayar a ce a ba su ba, mu zo mu iske abin da aka bayar ba shi ake bai ba. Don haka gwargwado jama'ar jihar Sokoto sun riƙe amana, sun yi ƙoƙari, muna yi musu godiya kuma sun nuna halasci. Muna roƙo su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Da waɗanda suka yi dafa wannan abinci, da waɗanda suka yi management ɗin shi NG5, da waɗanda suka yi supervisors, da waɗanda suka yi ba su abincin a santa gidan tarihi da ake ba su, duk in sun kyautata niyya, Allah zai ba su lada sun ciyar da mutane. Don haka an ciyar da ten of thousands of people, mutane gomomi na dubbai aka ciyar, Kuma suka samu abinci a waɗannan santoci. Don haka duk kaga ciyar da su ba ƙaramin aiki ba ne, wanda duk wanda ya ba da tashi gudunmuwa ta kyautatawa. Sannan kamar yadda ga muku, akwai musu mutane da suka ba da tasu gudunmuwa suke ta ciyarwa a jihar Sokoto. Cikin su akwai Al-Yatim Charity Initiative, wanda ta ba mutane abinci da yawa a jihar Sokoto. Akwai Dangote Foundation, wanda ta ba da abinci a Sokoto da Jigawa da Kano da wasu jihohi daban-daban a cikin jihohin Arewa. Akwai masu kuɗi ɗaiɗaiku da suka yi irin waɗannan abubuwan, su Alhaji Siraju Kure, su Alhaji Anura Kure, duk sun yi ta irin waɗannan abubuwa a ɓoye, wanda su ba su so a san suna yi, suna yi a ɓoye, amma Allah ya san suna yi. Muna roƙo Allah ya saka musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai mutum da ya aiko miliyan 2 ana yin abinci a Ramin Kura, 'yan gudun hijira, wanda na sha gaya muku da har na faɗi waɗannan kuɗin cikin kuɗin marayu. Daga baya ya ce ga abin da ya aiko a yi da su, na gaya muku kullum ana kai musu abinci, ana kai musu kunu, ana kai musu, ana dafa musu buhun shantali guda da kayan dafa shi, ana ba su suke dafawa, ana yi musu kunu bokitayya da yawa, ana kai musu, ana yi musu wasu tallafi, ana tallafa ma wasu a ƙasansu. Akwai mutane da suka yi ta aiko kuɗi ana raba ma jama'a, kuma an yi ta raba ma jama'a. Don haka ni'ima ta yi ta sauka a jihar Sokoto bana, daga gwamnati, daga masu kuɗi na ciki da wajen jihar Sokoto, da ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi. Duk muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa wannan taimakon da suka yi kai ya tsaya a cikin azumi ɗai, bayan azumi a ci gaba da taimakawa, musamman ma 'yan gudun hijiran nan da an Ramin Kura da an nan Locust da duk inda suke a jihar Sokoto wajen kasuwar Kanawa, cewa a ci gaba da taimaka musu, taimaka musu akwai lada. Kamar ni bayani, gobe za mu yi magana game da zakatul fitr insha Allahu, da kuma fita idi da ladubban fita idi. Kafin nan muna tare da mai girma Sadaukin Sokoto kuma shugaban hukumar zakka da wakafi, wanda zan bashi ya gaya muna kalmomi masu albarka kamar yadda ya saba gaya muna, sai kasance da wannan kalmomin ne za mu rufe tafsirin bana. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Sadauki.
الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ba tare da tsawaitawa ba, saboda na ga shidda ta yi, ina godiya da wannan dama da Honorable Commissioner kuma babban malami liman Dr. Jabir Sani Maihula ya bani a wajen rufe wannan tafsir na bana, wanda koyaushe muna farin ciki da ji a rediyo da gani a talabijin, ko da ba samu damar zuwa ba. Kuma idan muka zo, waɗanda muke gani irin mu da suka kai ga shekara 60 suna farin ciki da cewa baya tana da alamun kyawu na riƙo da addini, riƙo da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wannan ƙoƙari da Malam Jabir yake yi da masu taimaka mishi, taimakon al'umma ne matuƙa. Kuma ina kyautar zaton gano haka da jin daɗin haka da samun sakamakon haka mahi girma zai bayyana ranar tashin alkiyama. A nan duniya duk abin da aka gani tumu ne. Babu lokaci, ni yau ba nasiha zan yi ba, roƙo zan yi. Kuma wannan tafsir da ya yi da wannan sura da aka tuƙe da ita, da Allah ya tabbatar da komi nashi ne kuma gare shi za a koma. To ni ina ganin ita ce kalmar da ya kamata mu riƙe habbaɗi, wanda Allah ya nuha da shi za a koma yi mu dawo. Cewa fa Allah ya san komi, kuma tsarki ya tabbata gare shi, kuma duk gare shi za a koma. To in an ka koma akwai tonon asiri, in an ka koma akwai ruhin asiri, in an ka koma akwai abubuwa da yawa, akwai aljanna, akwai wuta. To in ka san abin da ka yi guda zai kai ka waɗanda ba ka so, tun nan gara ka bari. Da duk ka tuna inda za a komawa, to ka san ya kamata kana matashi ko kina matashiya, to a riƙe kambi.
ga wannan addini namu. Kuma Allah ya kashe muna musulmi, ya tashi muna musulmi, kuma ya ba mu aljanna bi gairi hisab. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya saka mu wanda suka kama mishi, Allah ya wa iyalin shi albarka, Allah ya wa mahaifansa albarka, Allah ya biya su da aljanna. Kuma Ubangiji Allah, da shi da su da mu da namu uwaye duka, Allah ya sa mu shiga aljanna bi gairi hisab. Ba rawar haka, Dr. Jabir bai san zai zamo mai kula da addini na jihar Sokoto gaba ɗaya ba. A yau yana ɗaya daga cikinmu wanda Allah ya jaraba da wannan aiki. To yana buƙatar addu'a, yana buƙatar taimakon Allah kowane lokaci. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai taimaki Allah ga rundunar yaƙi wadda Allah ya ce a yi, to ba wani aiki da za ka yi wanda ba za ka roƙi taimakon Allah ba, komi iyawarka, komi gwanewarka. Sannan mulki Allah ya kai shi wurin addini. Da nan ake tara kuɗi a taimaka ma marayi, wasu na kuka, wasu na farin ciki, wasu na dariya. To sai gashi Allah ya ɗauke shi ɗungum ya miƙa mai harkar addini ta jihar Sokoto da taimakon masu rauni da kuma kula da tarbiyyar al'umma. To yana buƙatar cewa wannan jarabawa ce. Annabawa sun yi kowa shan jarabawa. To shi gashi malami, gashi matashi, kuma gashi waye ba ɗan ƙauye ba. To kun ga gwagwarmayar tana da yawa. Sannan mutanen da zai hulɗa da su da yawa sun girme mai, da yawa warin shi ne, da yawa ƙannan shi ne, da yawa kuma suna da rauni. Saboda haka aikin in babu taimakon Allah zai yi wuya. To ina son ku ku ɗauki kanku yau ku ne Malam Jabir. Abinda duk ya same shi ya same ku. Abinda duk ya yi ku kun ka yi. Saboda haka muna son ku yi addu'a, ku yi tsaye daga nan har da ya gama wannan aiki gwargwadon kwanakin da Allah ya ɗibi mai. To Allah ya sa ya yi su cikin lahiya, shi cikin mutunci, shi cikin nasara, shi cikin barin tarihin da har abada ba zai fi samun lada ba. To wannan shine daga cikin aikin da nake ganin shi Malam Jabir ya kamata mu roƙe shi da shi. Roƙona na biyu shine ku zama wakilai, kuma ku zama ambassadors, kuma ku zamo irin waɗanga da wani bi aka ce maka jiya ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani. To kaka yi tsammanin wai magana ce ta hikima ta tsoffi, duk an faɗa mana ita sadda an kai mana aure. To shi yasa auren yadda har ya kawo yanzu, kila inda babu wannan huɗuba da tuntuni an yi wadda aka yi. To haka nake son in Allah ya yarda ku zamo. Lokaci ne na social media, lokaci ne na fitintunu, lokaci ne na rashin hankuri, lokaci ne na bid'a. Abin da ka nuni da bid'a a nan, Mujaddadi Usmanu a cikin littafinsa Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa, a wajen muqaddima ya ba da bayanin cewa daga cikin biɗa shine sa jahilai cikin harkar addini. To an waye gari yaro yanzu ko dan secondary school ko dan JAS yana iya aiko magana cikin Facebook mara daɗi wadda ko fafaroma ba zan gaya ma ita ba, amma yana iya jin rashin kunya ya aiko ma Malam Jabir ita. Ko in muka ce wani abu a cikin Facebook ya yi muna raddi, musamman zamanin siyasa. Mu abin da za mu yi, mun gode ma Gwamna Ahmad Aliyu da ya ga akwai abin alheri na gaskiya da amana ga ɗaya daga cikinmu, Dr. Jabir Sani Maihula, ya naɗa shi kwamishina na addinin Musulunci. To sai a ɗauki cewa tun da ya yi muna haka, to mu kuma ba za mu ba shi kunya ba. Don haka za mu yi da gaskiya, kuma za mu yi bakin ƙoƙarinmu. Sannan da niyyanmu Allah zai cika mana nuhinmu. Sannan shi Allah ba a yi mai dubara. In an yi nuhin ƙwarai ya sani, in an yi mugun nuhi ya sani. Saboda shi alimun bi zati sudur. To abin da ya kama sai mu ɗauki Malam Jabir gashi amma muna an ba mu wani ɓangare na Sokoto, kila Allah ne ya jarabe mai ba mu ya ga to a'a za mu yi.
Nan ya yi tafsiri ya ce ai kaza, ya yi tafsiri ya ce ai kaza, ya yi tafsiri ya ce ai kaza, mun ce Allahu Akbar. To sai Allah ya ɗauko ya ce to gashi na ba ku ku yi in gani ku kuwa a za ku yi. To in babu addu'a tahiyar ba ta yi. Tunda sallah ma da addu'a, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Sau 17 kowace rana, aƙallan ta wajibi banda nahila. To ina roƙonku don Allah, in mutum ya turo ashar, ko mutum ya yi magana mara kyau, ko ya yi habaici ga Malam Jabir, to kakka yadda a sa maka shakku. Farko abin za ka ce kalla ba haka ba ne, baka kuma yi laifi ba, kuma kakka tsaya ka ce ka gani mulki fa yanzu yanzu Malam Jabir na an kace yayi kaza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da ka kamo ga hanya a fahimta ta kayi kuskure. Me Allah ya ce a cikin, ni ba Allah ba malamin tafsiri nake ba, na ce Allah mai jami'in suratul Nur. In mutum ya ji magana musamman zamanin ga na rubutu ga social media wanda an ka ga dama, to in ka ji wannan akwai ayoyi da yawa cikin Qur'ani. Akwai in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, kaga ɗai kenan. Don me an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu. To kaga duk malamai kuke anan. Sannan ga waccan da Allah ya ce laula isami'tumuhu. Me Allah ya ce musu da aka kawo wannan magana? To abin sa nake gaya muku wannan ba lokaci ne balle in yi bayani. Wato in mun ka riƙe wannan mun ka koma zuwa ga Allah, to mu riƙe wuta zuwa ga baɗi, mu riƙe wuta. Gwamna ya san lalle ya ba da religious affairs ga waɗanda sun ka san Allah. Kuma sannan mu riƙe wuta a gani nan da shekara guda da yadda Allah za a ga bambanci, amma ba mu za mu yi ba, Allah za mu yi. Allah ne zai yi, saboda gare shi mun ka dogara. Don wa alallahi falyatawakkalul mu'minun wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilun. Saboda haka ga Allah mun ka aji kayan mu, don haka ba mu kunya, amma ba maganar tsoro, ba maganar fadanci, don bai rasa abinci ba balle shi fadanci don kwaɗai. Babu, ba tsoho na ba balle ya kasa. Ko yanzu ya riƙe littafai ne, ya riƙe certificate ɗin ne, ya bar garin yana da aiki wani wuri. In ma ba a so ne Sokoto, akwai jihohin da na so ne, ko ba so ne? To ashe kun ga ba kwaɗai na ba. To in ba mu da wannan uzuri, ba mu da wannan hankuri, sai kashi shi game. In kashi ya game sai ya zamba mu ci jarabawa. To ina roƙon mu Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa. Allah ya ƙarfafa shi. Mu ma Allah ya ƙarfafa mu akan wannan aikin gaba ɗaya. Allah ya sa abin da za a wa marayu ya gwada muna mun kawo ƙarshen wahalan marayu lokacin mulkin Malam Jabir a jihar Sokoto. Sannan wannan yana yiwuwa a wajen Allah. Ba yiwuwa ma mu ce wai bai yiwuwa, shina yiwuwa in Allah ya ga dama. In Allah bai ga dama ba shine ba zai yiwu ba. Don yanzu ya ruhe mana cewa inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. To fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wace fa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.